Na zo zan wuce ne na ji ana gaya maka ka yanke a ɓarayi hukunci. Me wannan yake nufi?
Hajiya, ba wani abu ba ne. Kawai dai sata haka mana ofis shine take ban shawari, tunda yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin ofis ɗin, in yanke wa ɓarayin hukunci.
Ban so Laila ta sanar da kai ba. Duk abin da na yi, na fi buƙatar sakayyarsa a ranar lahira.
In dai haka ne, wannan abun da kuka yi da dukiyar da kuka tara ba za ki taɓa ganin ladansa a cikin ayyukanki ran tashin kiyama ba. Saboda shi Allah baya biyan wani da ladan wani. Saboda hakkin wani baya zama lada ga wani. Matukar in ba mai shi ba ne ya fi masa ba.
Ke, ki gaya mun koma mene akan aiki na nake.
Matsa min na wuce, ƙazami.
Ki je kina. Ki kamare ni?
An mare ka, me za ka yi?
Reza, wallahi na matsi na ga dare yayi.
Dole ki ce kin matsu ki ga dare yayi. Saboda ba ke zaki mutu ba ko?
Ban fahimce ki ba, me kike nufi?
Kin fahimce ni sosai. Ya kike abu kamar kina shiƙa ne don farin cikinki?
Haba Reza, za ki ce haka? A duk lokacin da muka yi nasarar kaudo ne azzalumi, ba ƙaramin daɗi nake ji ba a cikin raina.
It's okay, na gane. Amma ya kamata ki fahimci cewar mu ma yanzu haka akwai masu farautar rayuwar mu.
Haba Reza. Mu muke farautan su, ba su suke farautan mu ba wallahi.
Bani da tantama akan hakan, kuma mu ne za mu yi nasara.
Je kawai.
Masoyi.
Gaskiya. Farida.
Kamata ya ce duk mutumin da yake da wata dama da ya kamata ya taimaki wani. Ka san duk wanda yake da wata dama da zai iya taimakawa ma wani, kamata ya taimake shi.
Domin duk wanda ya taimaki wani, ya fidda shi daga cikin kunci na rayuwa ko wata tsanani, Allah zai saka masa da abu mafi girma a rayuwarsa.
Farida, na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin masoyiyata, wacce nake alfahari da ita. Ba zan taɓa mantawa da irin gudunmawar da kike bani ba a rayuwata ba.
Ai na fi ka jin daɗi, tunda duk wata shawara da na zo maka da shi, kana ɗauka.
Ina ƙara gode wa Allah da ya bani kai a matsayin masoyi, kuma wanda yake fahimta ta yake fuskanta ta a duk lokacin da na kawo masa wata shawara. Na gode.
Ke ce wacce kike bani ƙarfin gwiwa akan komai na rayuwata. Duk sanda na waye gari babu ki, ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Ke ce ingancin rayuwata. Ina son ki har abada.
Na gode. Mu tafi.
Ƙasa yayi daban da shuri, kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari. Hankali ke kai idanuwa su duba. Jafar mai faɗa maka shine naka. Jafar mai hana maka baya baya. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba. Jafar, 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 Jafar.
Inspector.
Na ranka ya daɗe.
Ya kamata ka gano min shi wane ne wannan bullet ɗin, kuma ina son ka kawo mana shi nan a raye.
To a zahirin magana gaskiya ranka ya daɗe, wannan bullet ɗin sai ga kamar ba za mu iya kama shi ba.
Ban gane ba za mu iya kama shi ba. Wace irin magana kake haka?
Amma ranka ya daɗe, yaya ga zahiri menene zai sa mu tafi neman gaibu?
Kaga, ni fa ba zan fahimci irin wannan azancin zancen naka ba. Ka fito a mutum kai mun bayani yadda zan fahimta.
Yallaɓai, Halima ita ce zahiri. Shi kuma wannan bullet ɗin gaibu ne. Ta yaya za a iya gano shi?
Duniya tana da faɗi.
Ba kamar dare yayi nake gaya maka haɗa komai na nishaɗi sai ka komai ya tafi normal.
Ga wannan ruwan sanyi dan ni ka san ba zan iya shan mai sanyi ba. Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
An ga da ina wuni?
Yawwa.
Ina wuni?
Barka. Lafiya lau. Malam Jafar, barka da zuwa duniyar mu.
Na gode yallaɓai.
Na sani dai annaba ka da wani aikin yi. To kana ganin idan muka baka aiki za ka yi kowane iri ne?
Zan yi kowane iri ne, in dai har za ku bani dama.
Malam Jafar, aikin mu yana da haɗarin gaske fa.
Wallahi.
Wallahi zan yi.
Amma dai ka san wani irin aiki ne? Aiki ne fa wanda kamar za ka yi kan tafi da rayuwarka.
Na ji, na amince, zan yi ko menene.
Good, good Jafar. Da farko za mu fara sauya ka ka zama mutum, sannan mu ɗora ka akan network.
This time around ba na so a samu matsala. Zan biya ku ko nawa ne. Idan ma har aikin ya yi min daɗi, kun yi yadda nake so, zan ƙara muku akan abin da na baku. Ba ku da matsala a wannan. Na gaya muku, in dai wannan ne ba problem. Kawai abin da nake so da ku abu ɗaya ne. Ba na son ya wuce yau bai mutu ba. Hmm? Ai duk wanda ya daka tabado, to tabbas sai ruwa ya ci shi. Ni ba a shigan min hanci da kudindini. Kowaye wannan zan face shi. Ku ji daɗin.
Ai kuwa kai nake ta dubawa.
Wallahi wai na ɗan fita na kewaye ne ɗan duba shuke-shuken nan. Ya kai, yanda na gan kiwo akwai alaman an yi nasara ko?
Godiya ta tabbata ga Allah.
Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiye halitta ɗan Aminatu baban Binta, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba ni labari na jinki.
Kuɗi sun samu, amma ita ma ba ta da kuɗi yanzu.
Ban fahimce ki ba.
Yadda aka yi shine, akwai kamfani da ba za su karɓi kuɗi a wurinta ba na tsawon wata ɗaya. So za ta yi amfani da wannan kuɗin ta baka. Ita kuma za ta sayar da kadarorinta ta biya su. In ya so idan ka samu sai ka mayar mata.
To amma ya sharaɗin karɓan kuɗin yake?
Sharaɗin shine za ku yi rubutu ne da lauyanka da lauyanta.
To ai in haka zai samu zan fi kowa farin ciki da haka. Mu je daga ciki.
Na ji kamar an kashe kaina.
A tsari na ba da lamuni dole sai da garanto. Wane ne garantonka?
Ita mai dukiyar ita ce garanto.
A mai dukiya ai ba za ta yi maka garanto ba. In ko haka ne, ya kamata a ce kun yi iya kuya ku bayan kun sako mu ciki ba.
Yanzu ya za a yi kenan? Dole sai da garanto?
A garanto dole ne. Sai dai in ke kika ce ba kya son garanton, to sai dai mu zama shaidu ba masu ba da lamuni ba.
To kai Jamilu, ba wanda zaka kawo ne ya maka garanto?
Gaskiya babu.
Sai dai akwai wani mataki da za a iya bi.
Wani mataki kenan, barista?
Hanyar da za a iya bi shine sai dai a madadin garanto ka kawo mana shaidan takardun kuɗin da ka zuba hannun jarin a madadin collateral.
To. Ok, na amince da haka. To barista, na gode da haka, amma wani hanzari ba gudu ba. Kamfani ba za ta yadda ta ban wani takarda na shaidan zamowa shareholders a kamfanin ba, sai na zuba kuɗi.
Barista Ahmed.
Yes, sir.
No more jude in kasaswa.
In fashe kure and as fashe kure.
To shikenan. Malam Jamilu.
Allah bai.
Yaushe za ka kawo mana kuɗi? To ba damuwa. A za mu baka wadataccen lokaci daga yanzu zuwa 24 hours saboda you should have to get back to us. Ka gane?
Okay.
So you need to fill this form. Fill. Ka cika nan, ka cika nan, sai ka cika nan.
Sharrin uwar mijina ne. Sharrin uwar mijina. Ba laifina ba, kuma ba don suna ba, za ki min adalci, ba zan yi kuka ba.
To shikenan. Mu za mu je.
To mun gode.
Haka ko za a
Ni ɗin ne dai. Tun da muke ba mu taɓa yin samuwa irin ta yau ba.
Kunnuwata sun ƙagu su ji wani irin samuwa muka yi yau.
To dakata ki ji. An naɗa ni ni ne sakataren janar na Solar View. Sannan kuma wannan motan an ban ita tare da direban da zai dinga kai ni duk inda za mu je. Wani abu guda ɗaya kuma an haɗa min da gidan zama mu zauna iya rayuwana da ke.
Gaskiya alhamdulillah.
Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana.
Ka ji yadda muka yi da dukiyar da muka tara a kuruciyarmu ta sana'ar sata. Yanzu sai ka ɗau matakin da ya dace a kan ɓarayi.
Ina neman wani dama.
Babu wata damar da zaki nema duk duniyar nan ban miki shi ba.
Ki tashi ki ba mu guri.
Hajiya, in dai magana daga ni sai ke ne, me zai hana mu koma ɓangaren ki?
Ya isa, nan ya ishe mu. Na zo zan wuce ne na ji ana gaya maka ka yanke a ɓarayi hukunci. Me wannan yake nufi?
Hajiya, ba wani abu ba ne. Kawai dai sata haka mana ofis shine take ban shawari tunda yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin ofis ɗin in yanke wa ɓarayin hukunci.
To, na ji. A yanzu ka buɗe kunnen ka ji ni.
Ina jin ki, Hajiya.
Komai ɗan lissafi ne. A yanzu Jamilu, ka cinye rabin rayuwarka. Dukiya ka same ta, alhamdulillah. Abin da ya rage maka yanzu, ka samu magada.
Haka ne Hajiya, amma dai kin san Allah ne bai kawo ba.
In dai wannan matan ne, ba za ka haihu ba. Ko a cikin iri akwai baki. Ko sau 10 za ka shuka, ba zai taɓa fitowa ba.
Hajiya, to yanzu me kike son a yi?
Yawwa, yanzu ka yi magana. Karin aure dole za ka yi.
Hajiya, kin fa san matsalar da muka shiga da Laila. An likita ya tabbatar mana da cewa ba za ta haihu ba.
Yanda kuka yi da ita daban har kuka ɓata ma'aifanta. Ni na riga na maka zaɓi.
Kin kai Hajiya, amma
Ban yi sa maka zaɓi ba? To abin da zan gaya maka, akwai 'yar gidan Alhaji Bala a nan gangare. Ka je ku daidaita da kai da ita. Ka je ku daidaita da ita domin yarinya ce mai hankali. Na yaba da halinta. In dai ba raina ni kai ba, to na baka umarni.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Na ji duk yadda kuka ƙare kuruciyarku da sace-sace da kuma sadaukarwa da kuka yi domin ku taimaka mini. A zahirin gaskiya Jamila, ba ku kuka mori dukiyar da kuka tara ta hanyar sata ba, ni ne na mora.
Ban so Laila ta sanar da kai ba. Duk abin da na yi, na fi buƙatar sakayyarsa a ranar lahira.
In dai haka ne, wannan abun da kuka yi da dukiyar da kuka tara ba za ki taɓa ganin ladansa a cikin ayyukanki ran tashin kiyama ba. Saboda shi Allah baya biyan wani da ladan wani. Saboda hakkin wani baya zama lada ga wani. Matukar in ba mai shi ba ne ya yafe masa ba.
In dai wannan ne, to insha Allahu za mu tashi salin alun a ranar lahira, babu hakkin wani a kanmu.
Ok, kuna nufin kun mayar da abun da kuka sata kenan?
Bayan kun yi aure da kai da Laila, na juya dukiyata ta bunƙasa. Daga nan kuma na tafi Mahadi Superstore.
Hajiya, ba iya sarƙa aka sace mana a wannan ranar ba, an mana barna da yawa.
Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce na shiga ban ɗauka ba baya fidda ɓarawo. Amma mu iya wannan sarƙan kawai muka ɗauka a wannan rana.
Ok, ba ke kaɗai bace ma kenan.
Ba ni kaɗai bace, ni da ƙawata ce Laila.
Wajibi ne ta zo, wajibi ne ta zo don muna son mu ganta a nan gurin.
A'a, ita ta yi aure kuma ba na son abin da zai kawo matsala tsakaninta da mijinta.
To ai yana da kyau ita ma ta zo domin mu tabbatar.
Haba Alhaji, bai kamata a yi mini bita da kulli ba. Yaya abin da ya faru shekara 4 da suka wuce, na dawo maka da shi, amma yanzu kake so ka yi mini bita da kulli? Haba.
Za ki iya biyan ɓarnan da aka mana a wannan ranar idan har ba kya son tonon asiri.
To ma menene ɓarnan da aka yi muku a wannan ranar?
Bayan sarƙa da aka sace mana na miliyan 9, an sace mana ƙananan kaya aƙalla ya kai na miliyan 6 a wannan ranar.
A gaskiya ba ni da hanyar miliyan 6 a yanzu.
Ok, bari in kira police su zo su tafi da ke. Hello, officer. Eh, akwai arrested din da nake so ka zo ka mini, na kama tsohuwar barauniyata. Ok, to ina jiran ku.
Hello, barista. Don Allah ka zauna cikin shiri. Zan iya neman ka a kowane lokaci. Na gode.
Duk wani sace-sacen da ake mana a wannan
Ba zai yiwu ka samu gwal ba saboda ba muhallinsa ba ne ba.
Na ji daɗin wannan amsar taka. Shi yasa tun farko na ce da kai aiki ne da ni amma yana da wahalar gaske. To tun da an zo gurin, bara in gaya maka. Aiki ne da ni, na san inda za a sami target ɗinmu. Amma daidai gurin da za a neme shi shine wahalar.
Alhaji, wani irin aiki ne? Ka faɗa mana kawai.
Ina son za ku je gidan Alhaji Mansur.
Alhaji Mansur?
Oh yes. Zuwa gobe kuma bayanai za su fito.
Umma, ina jin ki, tun ɗazu kin kira ni baki ce min komai ba.
Gaskiya ne Khadija. Wato ina tunani ne akan abin da nake so in tambaye ki. Za ki gaya min gaskiya ko a'a?
Insha Allahu zan faɗa miki gaskiya saboda kin san bana miki ƙarya.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan maganar taki. To dama abin da nake so in tambaye ki shine, kina son Suleiman ko a'a?
Ina So ka gaya min wani munafiki ne ya gaya wa malam ban kwana a gida ba.
Hawa Isa Gargaɗi. Shi ya je ya duba da kansa ya ga baka kwana ba, ba gaya ma aka yi ba.
Haka ne, amma dai ina tunanin faɗa masa akai.
Haba Isa, ya kake haka ne? Ni kake zargi ni zan gaya mai, ni kuma abokin cin mushen ka ne. Ko ba komai ai ina ƙaruwa da kai. Kai ka san malam ba bacci yake ba komin dare, to mutumin ma da yake wuridi ka gaya man rashin bacci. Shi ya je ya haska da kansa ya ga baka na a shimfiɗarka. Ba zai gaya ma.
Alhamdulillah. Na samu amsar da nake so daga gare ka. Kuna son junanku, ni ma abin da nake so kenan. Wato, Suleiman, da kaina zan je in yi wa kawu magana domin a sa ranar aurenku.
Amma Hajiya, ina ganin.
Kaga, kakkai wata magana. Abin da nake so da kai, ka je kawai ka same ta. Sai ku ba junanku labarin abin da muka tattauna.
To shikenan. Bari in je.
A'a, a'a ba. Mutumin kirki, Isa Gargaɗi. Kai za ka fita, to ni ka fitar da ni sai ka fita.
Haka damu. Na samu riba jiya amma ba ta kuɗi ba ne. Ka bari dai sai na dawo kawai za ka ji koma me.
Je ka, zan dawo ka fa, na san ta fa. Ha! Zan dawo, zan dawo ɗinka. Anya ko zan yarda Isa Gargaɗi. Je ka dawo, na san za ka dawo. Ka zo ka bani nema in je in so in jiɓata, na fi son in sha wannan wadda zan ji kaman babata ta mutu.
Reza, kar ki damu. Dole zai zo nan gurin. Akwai abin da ya tsaye da shi ina ga.
Kin gane? Ina so na sani idan zai iya. Idan ba zai zo ba, ni kaina zan ji da wannan aikin.
Kar ki damu dalla, ko ni ba sai in gama da shi ba.
Na samo gayan nan fa. Za mu yi linkin da shi yanzun nan, nan baya nake so mu je.
A nan. Mu je kawai.
Mu je.
Wani wannan shashashan ina ya shiga ne har yanzu ya ƙi ya dawo ne? Kai. Shi yasa harka da mahaukata take bani haushi wallahi. A ce an aike ka tun ɗazu, ya ci a ce ka dawo mun tafi, amma kwata-kwata ka ƙi ka dawo? Kai. Wai ma tukunna in tambaye ka, kana da tabbacin ta nan gurin yake wucewa?
Ƙwarai kuwa, da ido na gan shi ya wuce nan gurin.
To bara mu gani. Idan yana da gajeren kwana, to zai wuce ta nan gurin yau. Gaskiya ni fa Nazir ban ga alamun zai zo gurin nan ba, domin na gaji da jira. Gashi har Abba ya kira ni a waya.
Gaskiya ina ga kawai mu tafi, wata ran ma haɗu da shi.
Ranki ya daɗe, kar ki damu, zai zo.
Haba Nazir, na faɗa maka Abba ya kira ni a waya. Kawai mu bari sai wani lokacin.
In dai haka ne ranki ya daɗe, kawai ki tafi ki bar mu a nan, mu za mu jira shi har ya zo.
A'a Nazir, kawai gaba ɗaya za mu tafi.
Jafar, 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 Jafar.
Jafar ɗan guda na gari gungu ba su can maka ba, komai za ya faru akwai sanadi, ba kawai haka ba.
Supermarket ɗin wannan matan ita take mana.
Menene shaidar ka ita take yi?
Saboda ita ta faɗa da kanta.
Ke da gaske ne an yi haka?
Gaskiya ba zan iya wani magana ba a yanzu sai barista na ya iso.
Hello? Ok, ya iso ne? Ke baristan naki ne ko? Ok, to ku ce masa ya shigo.
Assalamu alaikum.
Ok, wannan shine?
Eh, shine.
Hajiya, ya ne fuskan ki a kumbure? Sun duke ki ne?
A'a, ba wanda ya taba ni.
Ai, barista, babu wanda ya taba ta, bana son sharri fa.
Ina roƙon DPO da amun uzuri, ina son magana da client ina a waje na minti 2.
Barista, mun riga mun fara magana, kai haƙuri kawai.
Ok, ba damuwa. Amma Hajiya, ya aka yi haka?
Hajiya, baristanki ya zo, ina so ki yi bayani a matsayinki na tsohuwar ɓarauniya da ake zargi.
Shekara 4 da suka wuce, na je ni supermarket ɗinsu, na ɗauka musu gwal guda huɗu, na tafi da shi. Na sai da shi, na kuma juya kuɗin. To amma daga baya sai imani ya zo mini. Na samu barista muka yi shawara da ni da shi. Sannan na je supermarket ɗinsu, na samu irin wancan sarƙan. Na samu manajan na tambaye shi, ya bani ninkin uku na kuɗin wannan sarƙan. To ka ji yadda aka yi kenan.
Eh, kai MD, lokacin da aka yi muku sauran sace-sacen, ka yi wa hukuma report?
Na yi report satan gwalagwalai da aka yi, amma ban yi na sauran ba.
Gaskiya MD baka kyauta ba, kuma akwai alaman kana so ka zalunci wannan baiwar Allah. Har kullum burin hukumar 'yan sanda kowa ya zama nagari. Mai aikata laifi ya tuba ya daina. Daga wancan shekarun zuwa yanzu, ka yi zaton za a dawo muku da abin da aka sace muku?
A'a, ban yi zaton hakan ba.
To me yasa za ka yi mata bita da kulli?
Babu batun bita da kulli, ba ta aikata hakan ba ne? Zalunta ta aka yi fa, kuma a ce ba zan yi magana ba? Ya haka zai faru?
Kai, ka nitsu, da hukuma kake magana. Ok, bari na gaya maka, idan kana jin kana da kuɗi ne, duk inda ka je akan wannan kes ɗin za ka faɗi. Kuma sai ka biya ta diya na dukkan sharrin da ka mata tun da baka da hujja. Sannan kuɗin da ta ƙara maka akan gwalagwalenka, za ka cire kaso 25 ka mayar mata. Saboda daga lokacin zuwa yanzu bai zama lalle a ce kun sai da kayan duka ba.
Wannan fa ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba ka ce?
Eh, haka na faɗa.
To shikenan, bari mu rufe ka. Idan ka gane hukuma hukuma ce, ka daidaita, shikenan.
Ni ba a min adalci ba, amma a gaskiya zan ba da miliyan 4.
Shikenan, ka je ka zo da kuɗin daga nan zuwa awa 1. Idan baka dawo ba, wallahi zan sa a yi maka ɗaukan amarya. Barista, za ku iya jira ya kawo kuɗin ko za ku je ku dawo?
DPO, na ji daɗin inda ka yi hukunci da gaskiya. Za mu je, za mu dawo mu karɓa zuwa anjima.
To DPO, mun gode sosai. Za mu je, za mu dawo bayan awa 3. Ka ji yadda muka ƙare da MD na Mahadi Superstore a police station. Bai daddara ba sai da ya je kotu. A nan alkali ya sa shi ya biya diyya na ɓata min suna da ya yi.
To ya kuka ƙare da wanda kuka musu ƙanana ƙananan sace-sace?
Su ma haka na yi ta bin su ɗaya bayan ɗaya ina biyan su. Har dukiyata ta ja baya.
Salamu alaikum. To shikenan, ina zuwa. Yawa.
Ba dai tafiya za ka yi ba?
Tafiya zan yi. Hajiya ce ta kiran yanzu.
Da kuma magana nake so mu yi da kai.
Wace magana za mu yi?
Maganan aurenmu.
Wace fiska kike tunanin duniya za ta kalli 'ya'yanmu a matsayinki na ɓarauniya?
Ba ni kaɗai ba ce ɓarauniya, tunda ta gida ma ɓarauniya ce. Kuma ta fi kowa sanin wanda ya mori dukiya.
Bari in je, in yi so zan dawo anjima don mu ƙarasa maganan ko?
Yau fa. Waye? Ke waye? Ke muddin baki gaya mun ko ke waye bace, wallahi ba zan buɗe ba. Balkisu. Cikin wani shashanci shashanci, kun bar da mutum da shashanci ana tambayar ka kai wa. Ke? Ke fa daga ina?
Wannan wani irin rashin mutunci da ƙauyanci ne, kana ji ana ƙwanƙwasa maka ƙofa kana tambayan wani wace ce.
Ke, ki gaya mun ko ma mene akan aiki na nake.
Matsa min na wuce, ƙazami.
Ki je kina. Ki kamare ni?
An mare ka, me za ka yi?
Kai, kai. Wani irin
Nake ji anan?
Hajiya, ki bar ni in zazzabge ta da mari wallahi.
Wai me ta maka? Me ya faru?
Wannan gidahumin ne mana ya hana ni shigowa.
Akan me zaka hana ta shiga?
Haka kawai ta shigo dan na tambaye ta me dalili shine kawai za ta wanke ni da mari? Ita waye?
Me yasa kika mare shi?
Ya ba zan mare shi ba, ya rena ni ne.
Zo mu tafi.
Kai?
Assalamu alaikum. Me yake faruwa ka bar ƙofa buɗe?
Yalla bai, wallahi wata yarinya ta shigo kuma na mata magana haka kawai ta mare ni har mari biyu.
Ta mare ka? Wace ce wannan?
Wai ita ce, wai sunanta Balkisu, sun shiga yanzu da Hajiya.
Balkisu. Zo mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system.